Idan shekaranka 18 zuwa shekara 45, kuma kai ɗan Najeriya ne, to ka cire ranka da wani zuwa Dubai. Dubai ta haramta a gare ka. Ba don komai ba, saboda sun ƙaƙaba ma Najeriya, su ma sun ce, "Kai, 'yan Najeriya, ba za ku ƙara zuwa ƙasanmu ba, ba ma son ku zo." Allah nake gaya muku. But kuma funny part ɗin shine, bayan sun fitar da wannan sanarwan, amma akwai fa waɗanda za su iya zuwa. Yawwa. Waɗanda za su iya zuwa shine idan kamar za ku je a ƙungiyance, irin za ku je a ƙungiyance ɗin nan, to wannan za ku iya zuwa. Sannan kuma secondly, kamar idan maybe irin tour kenan fa, kuna da yawa. Sannan idan mutum da ya wuce 45, to shi mutum wanda ya wuce 45 shi ma zai iya zuwa, amma shi ma da shi da matar shi ko da irin da su je in group. Ehe. Sannan kuma sai ka tabbatar account ɗinka sai ya tabbatar yana reading kowane wata dai $10,000 na shiga na fita, irin around 15 to 16 million kenan. So kun ga idan kuka zauna kuka duba wannan abin dai, talakawa su aka yi mawa, ba ruwansu, ba su ƙara zuwa Dubai bayan Allah. Amma duk wani mai kuɗi da shugabanni da waye, ai kun ga lafiya lau za su je. Account ɗin suna iya running wa'annan kuɗaɗen da ake magana, kuma sannan they have the capacity da wasu abubuwa. Talaka bawan Allah, ha shit bro, gashi ni ban ma kai 45 ba, bare ma in samu ma in ɗan je, ban taɓa ma zuwa Dubai ɗin ba. Amma ku ne me ra'ayinku? Gaskiya an raina mu Najeriya. Allah, an raina mu 'yan Najeriya wayo wallahi. Su kawai kowace ƙasa kawai ta tashi rashin kunyanta da Najeriya take, kawai sai ta kora 'yan Najeriya. Kowa ya tashi rashin kunyan shi da rashin mutuncin shi. 'Yan Najeriya ake mawa. I don't know why wallahi. Ba komai, rayuwa ce. Wata rana mu ma za mu sa ban mu hana kowa shigowa, mu ce ba wanda zai shigo cikin Najeriya. Sai mu ya mu kawai mu dinga jin daɗin mu. It's just a matter of time.